Bismillahirrahmanirrahim. Amincewar rai, babi na 35. A hankali ta zara heel na kafanta ta wuce wajen ta ɗauki flowers ɗin. Kamshi sosai note ɗin ta fara ɗauka tana kallo. "Dearest wife, today is an important day for you, while for me nothing is as important as you in my life. I'm grateful to Allah for bringing you into my life. I love you, Hawa. I will always be here even if it doesn't look like it, but I'm right here." Lumshe idanu ta yi kawai sai ta samu kanta da kankame flowers ɗin da note ɗin a ƙirjinta. Ta kai almost 30 minutes a haka. Tunawa da bata yi sallah ba yasa ta ajiye komai ta faɗa bayi ta je ta yi sallah. Tana idarwa ta linke komai ta sake faɗa bayi ta yi wanka ta fito ɗaure da towel. Duka gift ɗin ta shiga kwashewa tana kaiwa closet. Daidai ta gama kwashewa ta ga wani envelope. Ta ɗauka kawai ta ga open ticket ne na Qatar business class seat na honeymoon ya rubuta note. Da sauri ta buɗe. "I don't wanna force you. Anytime you feel you are ready to go on honeymoon with me, just put the date and give me together with your passport. I can't wait for us to have our honeymoon. I love you, wifey." Wani iri Hauwa ta ji zuciyarta yayi, ta maida komai ta ajiye closet ɗinta. Har da ticket ɗin ta fito ta zauna akan gado ta yi shiru tana kallon kofanta. Can ƙasan zuciyarta tana addu'a he should just walk in through the door, but ba ta so ta yi admitting abin da zuciyarta ke ji. Kenan da sauri ta juya ta ba mu kofan baya tana kashe wutan ɗakin. Tana sauke ajiyan zuciya. Tun jiya ba ta yi bacci ba, tana so ta yi ba tunanin Khalil ya addabi zuciyarta. Ta sake juya tana kallon kofan again, still dai shiru. Ta kasa bacci, ta kai 1 tana kallon kofan, sai kuma ta saka hannunta ta ɗauki wayanta ta danna data ta kunna ta shiga Instagram page ɗin shi. Ta je ta shiga hotunan shi, ta shiga kallo tana murmushi sosai, sai kuma ta shiga hotunan su na biki tana kallon shi. Hawaye ta ji sun taru a idanunta, bata ma san takamaimai me ke damunta ba. Khalil ya mata laifi, okay, and yes, bata so ta yi zaman aure da mutum mai halin shi, but kawai she's feeling bad. Tana ji kamar kotun da ta kai shi she went too far, kamar bata kyauta ba, she's feeling guilty. Me yasa ta yi acting kamar wacce bata da iyaye? An san ita ke zama da Khalil ba iyayenta ba. What she did shows bata da wani respect ko courtesy towards iyayenta da iyayen shi. Ba Ami ba, ba baba ba, ba kuma baban Khalil da mahaifiyar shi ba. Ai da ta kai ƙara wurin su. Why is she acting kamar babu wanda ya isa da ita a duniya? Kuma menene da ta fara kiran Ami ta sanar da ita kafin ta je court, she overreacted, right? Ajiyan zuciya ta sauke tana sake tashi ta jingina da bangon gadon ta kunna side lamp na gefen gadon. Ta rasa ya za ta yi, she's feeling so bad. Zuciyarta baya mata daɗi ko kaɗan, kamar akwai wani abu akan zuciyarta. Har 2 Hauwa na zaune a wajen, jin kamar tana losing mind ɗinta akan zancen kotun nan, ta kasa samun nutsuwa a zuciyarta saboda abin ya sa ta yaye bargo daga kan kafafunta ta zura floves nata ta buɗe ƙofa ba tare da ta bari kofan yayi ƙara ba ta kalli kofan Khalil sannan ta wuce ta shiga sauka ƙasa. Ta ga leta ne inda ta bari, ta wuce har wajen ta tsaya tana kallon envelope ɗin. Hannunta na rawa sosai sai kawai ta ɗauka ta juya ta yi staircase. Ta shiga hawa ta wuce sama ta buɗe ɗakinta ta maida ƙofar ta rufe ta zauna ta ma manta dare yayi ta shiga ɗaukar number jikin envelope ɗin wanda she believed number matan da ta mata abin ne yau. Dialing number ta kafafunta na rawa ta kai wayan kunnenta. She just want to tell them ta fasa, amma har wayan ya gama ringing ba a ɗaga ba. Sake dialing ta yi, still ba a ɗauka ba. Ta ce, "Dan Allah ki ɗauka." A na uku ma bata ɗauka ba. Ajiye wayan ta yi ta shiga yaga envelope ɗin sai da ta yi gutsu-gutsu da komai sannan ta tattara komai ta sa a saman riganta ta wuce bayi ta zuba a pit ta yi flushing ɗinta. Tana sauke ajiyan zuciya ta ɗauro alwala ta fito ta saka hijabi ta shimfiɗa dadduma ta hau kai ta fara sallah. Tana kaiwa sujjada sai ta fashe da kuka. Haka ta idar ta zauna ta daga hannunta ta ce, "Ya Allah, I know I have been praying, ina roƙonka ka bani miji na gari kamili nutsatse wanda yake bauta maka da kyau wanda zai so ni. Ya Allah, I'm confused about Khalil. He is complete opposite of abin da na roƙe ka, amma ban san me yasa ka kawo shi rayuwana ba. I'm really really confused. Ya Allah, help me. Make my heart understand. I want my heart to know him. I want to know shine zaɓin da ka min. Ya Allah, guide my step. Idan ba shi ba ne ka bani mijina my right. Ya Allah, help me. I don't even know me nake ji. I'm feeling bad na kai shi court. Somehow somehow I feel koma menene he doesn't deserve na kai shi kotu. Ko ba komai he helped me in so many ways." Ta dan a shiru kunya na kama ta ta yi admitting abubuwan da ya mata. A hankali ta ce, "He saved me time without number. He's always there for me. He loves Baba so much. He respects me. Yana respecting family na. Am I wrong da na ce iyayen shi ba su bashi tarbiyya ba? Ya Allah, I didn't say it da nufin zagi. Ba zan taɓa zagin iyayen shi ba ko na yi hauka, but he feels kamar na zage su." Ta ɗan yi shiru kamar mai tunani ta ce, "I will feel somehow ni ma idan aka ce min iyayena ba su bani tarbiyya ba." In iska ta furzar tana ji ba daɗi. Murya can ƙasa ta ce, "I abused him also." Ta yi shiru sai ta kwanta akan dadduman kamar marainiya. She can't even lie or deny it. Bala'in kewan Khalil ɗin take duk da ta san ba wai ba tana son shi ba ne, but kawai tana missing ɗin shi. Har da kafafu ta yi tare da kama maranta saboda Tunani da ya gitta mata na abubuwan da yake yi da jikinta, kawai ta ji cikinta ya kulle. Ta ja kawai hijabinta ta shige ciki, tana tuna ran da Khalil ya shige cikin hijabinta. Ta shiga kallon ciki kamar ta gan shi. But bayan nan da sauri ta fita da kanta daga hijabin. Ƙarar buɗe ƙofar falo ta ji, ta buɗe idanunta ta tashi, sai ta ji sallah ake a masallaci na gidan na asuba. Khalil ya tashi sallar asuba da kanshi. Ta yi maganan wani sanyi ta ji a ranta, ta tashi da sauri ta faɗa bayi, ta brush, ta komai, ta fito ɗaure da alwala, ta yi sallah, ta yi azkar shaf shaf, sai kawai ta koma bayin ta watsa ruwa ta fito. Ta zauna bakin gado tana rawa rawa da kafafunta, jin kamar ana buɗe ƙofa. Ta ɗauki hijabinta ta saka, ta zara towel ta ajiye kan gado. Ya zamto babu komai ciki, ta buɗe ƙofa ta fito. She wants him ya ga jikinta ta hijabi tunda ya taɓa commenting ranar nan da ta yi haka. Maybe hakan ya sa ya ɗan taɓa ta ko ya mata magana. Fitowa ta yi ta fara hayowa staircase, daidai shi ma yana hayowa, idanun shi sun yi wani kalan ja. Idanun shi a kanta, ta ƙi kallon shi, ta ci gaba da sakuwa daga bene, tana wani kalan sauka da ke sa ƙirjinta na shaking. Ta hijab Khalil ya kasa ci gaba da tafiya, kawai ya tsaya yana kallon ta. Ya tsare ƙirjinta da ido, ya san babu komai a jikinta. Hauwa ta zo ta wuce shi a sheɗance, daidai za ta shiga kicin ya ce, "Hauwa." Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba, zuciyarta na mata wani irin daɗi kamar an watsa mata kankara ganin ya kira ta. A ranta ta ce, "Please come and just hug me, mu shirya ka taɓa ni." Bayan ajiyan zuciya ya sauke a nutse ya ce, "How was your night? Kin tashi lafiya? Hope you are fine." Wani iri tambayan suka mata. A wuya farin cikinta ya koma ciki, bakin ciki ya sa ta maki amsa, ta buɗe ƙofa ta shiga kicin ɗin kawai. Shi ma Khalil ya shiga wucewa sama, ya faɗa ɗakin shi, ya faɗa gado, ya kifa kanshi a cikin filo sai kuka. Yana wani irin nishi kamar zai mutu. Ya rasa yadda zai yi, gashi ta kai shi kotu. Tur yanzu da ya tashi bai ga letter ba, cause he promised ba zai taɓa takardan ba. Is she planning something? Yana haka wayan shi ya hau ringing, he knows Baba ne. A hankali ya miƙa hannu ya ɗauki wayan. "Baba." Muryar shi kaɗai ya ji Baba ya ce, "Ibrahima, jikin ne? Me kuma yake sa ka kuka? Baka san sai kana daurewa ba ne? Sannu ya isa, don Allah ka sanar da matarka ko ni zan kira ta da kaina. Tana ma ina? Kana jin jiki haka a ce Hauwa bata sani ba kuma bata lura ba. Anya yarinyar nan na kula da kai kuwa?" Khalil ya ce, "Tana kula da ni Baba, ɓoye mata nake, ban so ta damu." Zuciyan Baba ba daɗi ya ce, "Na shirya, ku fito yau, ba sai kun zo ɗauka na ba, ni yanzu zan tafi asibitin ma sai ka zo." Da sauri ya ce, "Baba, idan ba za ka jira mu ba, bari na sa a zo a ɗauke ka. Kar ka je da kanka, ai yanzu dakta bai ma zo ba, ka ji Baba?" Ran Baba duk da ba daɗi don jikin shi ya soma bashi wani abu. Hauwa na ina to? Ba ɗaki ɗaya suke kwana ba kenan? Yanda ya ji muryansa, waye zai ji ya ce bai san ba lafiya ba? Dan murmushi ya ce, "To na ji, zan jira ka." Baba ya katse wayan, sai kawai ya kira Ami. Ringing ɗaya ta ɗauka ta ce, "Malam, menene wannan kiran asubahin? Na san da wani abu." Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Zainabu, zuciya na ya ƙi natsuwa, ina gani, kai ba ma gani ba, Hauwa da Ibrahim ba sa zaman lafiya, ina da yaƙinin hakan." Gaban Ami faɗuwa ya shiga jin abin da Baba ya faɗi, ta ce, "Subhanallahi, me ya faru? Me yasa ka ce haka malam? Ko jiya sai da muka yi waya ta gaya min ta je park kallon ganye haka da iri." Da sauri Baba ya ce, "Ni kuma Ibrahim ce min yayi tana gida, ya aka yi suke faɗin abu daban-daban?" Da sauri Ami ta ce, "Wa Allah na, faɗa min kai menene ka lura?" Daga abin da ya faru jiya zuwa yanzu da asubahin nan da ya kira Khalil, Baba ya sanar da Ami ya ce, "Zainabu, wani babban abu na faruwa tsakaninsu, ki gwada kiran Hauwan mu ji. Dan ni ban da haƙuri, zan iya ɗura mata ashar kan Ibrahim, kin sani. Haba, yaro na fama da kanshi, halaka shi take son yi." Zuciyar Ami ba daɗi ta ce, "Bari na kira ta." Kashe wayan ta yi. Ta shiga kiran wayan Hauwa kusan sau biyar duk bai shiga ba, not reachable yake gaya mata. Ajiye wayan ta yi ta ce, "An jima na kira ta." Girki Hauwa ta yi, just pasta ta yi making da tea, ta kai komi dining ta ajiye, ta fito ta koma sama tana kallon ɗakin shiga ta shiga ciki. Da yake ta yi wanka sai ta wuce closet ɗinta ta shiga shiryawa, even though ba sai ta saka uniform ba, kawai sai ta shiga shiryawa cikin uniform tsaf, ta yi kyau sosai. Around 8 dot na safe ta buɗe ƙofa ta fito, daidai shi ma Khalil ya fito, yana sanye da jean da wata shirt da ya buɗe button gaban, ya makala dark shade a idanu, yana kamshi sai kamshi yake. Haɗa ido suka ya ɗauke kai. Tana jin kamshi haushin yadda ta ga yayi kyau, kawai ta wuce staircase ta shiga sauka. Ya tsaya yana kallon ta kamar ta ji wani abu, sai kuma ta tsaya bayan takala staircase ɗin. Ba yabo ba fallasa ta ce, "I'm resuming work today." Tana maganan ta wuce ta wajen ƙofa, ta sa hannu za ta buɗe kofan, ya ce, "Hauwa." Cak ta tsaya saboda yadda ta ji da kakkausan murya ya kira ta, but bata juyo ba. Ya ce, "Kin san ni ne nake auren ki, ba ke kike aure na ba." Juyowa ta yi ta watsa mai kallon rashin mutunci jin maganar da ya mata yana tsaye a sama. Strictly ya ce, "Get back inside and remove that uniform and stay at home. Matana ba za ta taɓa aikin 'yan sanda ba ko aiki a wurin 'yan sanda ba."
Sosai Hauwa ke kallon shi, bata taba jin bacin rai a tone na Khalil yana mata magana ba sai yanzu. Kallon shi ta yi daga sama zuwa ƙasa ta ce, "Wace matan kake magana a kai? A wani mijin? Auren da ban so, mijin da na tsana? Fine. Ka nemo matan da za ka yi controlling, ba ni ba." Tana magana ta juya tare da buɗe ƙofa ta fice. Ya ji ƙirjin shi na wani tafarfasa, ya hau wani kalan nishi, ran shi ya ɓaci. Ya shiga sarawa sosai ba na wasa ba kanshi. Ya kasa motsi, ya fara ganin jiri. Ya shiga duka yana breathing fast fast, yana ƙoƙarin saita kanshi, yana taking deep breath. Hauwa na fita ta ji ta ma kasa gudu sosai, but dai still ta ci gaba da gudu, zuciyarta ya shiga mata ba daɗi. Haka nan ta ji ba za ta iya zuwa aikin ba tunda ya hana. Kawai dai ta fito ne, bata ma san me yasa ba, ko dan ta nuna mai bata jin magana ne, oho. Wayanta ne ta ji yana ringing. Ta yi slowing down, ta gangara gefen hanya ta ɗauki wayan. Tana ganin namba ne, bata san namban ba ko daga ofis ɗinsu ne. Amsa wayan ta yi ta kai kunnen ta kai tsaye, cikin muryarta mai daɗi ta ce, "Hello." Kamar daga sama ta ji muryar Baban Yasir ya ce, "Assalamu alaikum Hauwa, ni ne Baban Yasir, Aliyu ne." Wani kalan faɗuwa gabanta yayi, bata san sanda ta zara wayan daga kunnenta ta kalli call ɗin, ta ma kasa mai da wayan kunnenta ba. Baban Yasir ya ce, "Hauwa, sorry na kira ki da sassafe. I just tried layin ki, ban ma ɗauka zai shiga ba, cause I thought kin canza layi bayan aure. Dama I called na ji yaya kike ne and how are you holding up with the divorce?" Da farko da Hauwa bata so ta mai da wayan kunnenta ba, jin magana da Baban Yasir yayi ta mai da wayan kunne kai tsaye ta ce, "Did I tell you I'm divorcing anyone ne?" Baban Yasir ya ce, "Oh, not really, but na san ki sosai to know what is going on in your head. I know you are not happy, don't get me wrong, amma I'm on your side like I said yesterday. I just called to check on you." Ran Hauwa a ɓaci ta ce, "Baban Yasir, kar ka ƙara kira na again dan Allah. I don't appreciate that. Ni da mijina are fine, okay?" Da sauri ya ce, "Wallahi ƙarya kike, you are not fine." Wani irin mamaki abin ya bama Hauwa da ta fara tunanin ko dai ya samu taɓin hankali ne mutumin nan, cause this is not the Baban Yasir she knows. Baban Yasir ya wani rage murya ya ce, "I know you cried severally yesterday. I know he's hurting you. I know he's not treating you right." Ya wani ƙara rage murya ya ce, "Nobody can treat you better than me. Ni da har matana na saka saboda ke. I love you, Hauwa." Bala'in faɗuwa gaban Hauwa yayi jin da aurenta tana sauraron wani na gaya mata he loves her. Bata san da ta cire wayan daga kunnenta ba, tana ƙoƙarin kashe wayan ya shiga speaker. Daidai Baban Yasir ya ce, "I wait for you, alƙali na baki saki, I will marry you. Sai dai ka auri uwarka, jaki mahaukaci." Hauwa ta faɗi losing all respect for him jin abin da yake gaya mata da aurenta a kanta. Ta ce, "Ka sake kira na, wallahi I will drop duk mutuncin da nake maka na ci uban mai garin ku." Ta katsa wayan daga kunnenta. Kawai Baban Yasir ya shiga kiranta, tana katsa wayan yana kira, tana katsa wayan. A haka ganin ya ki daina kira, kawai sai ta saka wayan a flight mode, ta ma jefar da wayan, ta kifa kanta, not knowing what to do. Gajiya ta yi, kawai ta kunna motar ta yi reverse ta koma gida. Ta yi parking ta fito ta wuce side ɗinsu. Ta ga Khalil baya nan, wajen abinci ta je ta buɗe, ta ga bai taɓa komi ba, ta ji abu ya tsaya mata a wuya. Uniform ta cire ta kwanta. She's not happy, babu abin da ke mata daɗi a rayuwanta. A haka har ta yi la'asar ta sauko falo za ta wuce ta shiga kicin, kawai ta ji landline na falon na ringing. Sai da ta ɗan firgita cause ta ɗauka decoration ne kawai. Da sauri ta wuce wajen. Khalil ne ke kiranta. Ɗauka ta yi, a hankali ta ji muryar namiji ya ce, "Good evening, ma. This is security 067 at the gate. We have a guest here that claimed to be your mom. She said her name is Zainab, all the way from Zaria." A tsorace Hauwa ta ce, "Ammi?" Security ya ce, "Do you know her, ma?" Da sauri Hauwa ta ce, Yes, she's my mom." Hauwa ta yi maza ta ajiye wayan ta koma sama ta ɗauko hijabinta ta saka ta fito daidai ana shigo da Ammi a wani Vespa moto yana yawo a gidan, cause da nisa idan zaka zo da ƙafa from asalin gate zuwa cikin gidan. Har gaban ɗakin ta aka kawo ta. Murmushi Hauwa ke but ganin fuskar Ami sai ta ji gabanta na faɗuwa. Amma ta daure ta kai hannunta za ta karɓi handbag na Ami ta ce, "Sannu da zuwa, Ami." Ƙala Ami bata ce mata ba, kawai ta buɗe ƙofar ta shiga ciki. Ta biyo ta tana mai da ƙofar ta rufe. Amina kawai a tsakiyar falon ta ajiye handbag ɗinta, babu wasa akan fuskanta ta ce, "Me ke faruwa tsakaninki da mijinki, Hauwa? Khalil ya sanar da Ami ne?" Shine tambayan da ta yi wa kanta Hauwa. Ya gaya ma baba ne ko kuwa? Wannan da Ami ta zo daga Abuja? Ta buɗe baki za ta yi magana Ami ta ce, "Wallahi kika min ƙarya sai na gaura miki mari. Sannan zan fita daga rayuwanki har abada, wannan da gaske nake yi." Shigowa cikin falon Hauwa ta yi, kawai sai ta yi kneeling gaban Ami ta kama kafafun Ami, bakin ta rawa yake ta ce, "Ki zauna, zan faɗa miki gaskiya, wallahi ba zan miki ƙarya ba. Ni ma dama ina so na kira ki." Da ƙyar Ami ta zauna cause ta lura a yanda ta ma Hauwa magana, Hauwa ta ɗauka ta san wani abu ko maybe Khalil ya sanar da su komai. A hankali ta ce, "Ami, ni yarki ce, Khalil ba shine ɗanku ba. Kafin na zo gidan nan na sanar da ku komai, kun ƙi yarda da ni. Please believe me this time. Ban san me da me ya faɗa miki ba, but I will not lie, zan faɗi komai ni ma." Ta ɗan sauke ajiyar zuciya, gabanta na faɗuwa sosai. "Ami, Khalil na shaye-shaye wallahi.
Ami ta shiru tana kallon ta, idanun Hauwa da suka yi ja, sai ta fara ba ma Ami labarin komi daga farko, tun daga kan auri sake da shaye-shayensa da abin da ya haɗa su da abin da ta yi da zagin, sai kuma bakinta na rawa sosai ta shiga ba ma Ami labarin kotun da sammacin da ta kawo mai jiya. Haba jika ke tas! Ami ta ɗauke ta da mari da sai da ta yi tumble ta tashi zaune da sauri tana dafa kwancinta. Ta bala'in tsorata da kalan marin da Ami ta mata. Tana mata wani kalan kallo ta ce, "Wannan marin na zagin mijinki da rashin girmama shi ne." Ko kaɗan Hauwa ba ta yi wani tunani Ami za ta ƙara mata mari ba. Ami ta ƙara ɗauke ta da marin tas ta ce, "This is for kai mijinki kotu." Sai kuma Ami ta kama bakin tana kallon Hauwa irin kallon Hauwa ke ce ɗin nan ta ce, "La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hauwa, ke ce da ɗanyen aiki haka? Kin bani kunya, kin bani kunya, tur da halinki, wannan halin gidahuman 'yan boko ne. Allah ya wadaran naka ya ɓaci." Ami ta shiru ta ce, "Ina da tambaya da zan miki, duk da na san a yanda baki ambato shi a labaran da kika bani ba hakan bai taɓa faruwa ba kenan, but I will still ask you. Ibrahim ya taɓa kai miki duka ko zagin ki ko ci miki mutunci ko yi miki hauka idan yayi shaye-shaye?" Idanun Hauwa sun yi jazur, ta girgiza ma Ami kai a sanyaye. Ami ta sake dafa kanta kamar ta halaka Hauwa da duka take ji saboda tsabagen takaici da kuma haushi, sai kawai ta furza da iska. Ami is hot, very hot, ganin yarta ta samu miji, but she's too blind ta ga wa take aure. Cikin zafi da ɗaci zuciya ta ce, "Hauwa, kin kira Khalil fool, in reality you are the fool. Ke ce daƙiƙiyar kuma bakar jaka ma in particular." Ami ta furza da iska, ta kasa riƙe hawayenta sai kukan ya zubo, ta kama bakin hijabin ta saka akan idanunta ta ce, "Wallahi sai a yau nake gani Ni'ima ma ta fi ki hankali, don wallahi ta san darajar mijinta. Baban Yasir abin alfaharin Ni'ima ne. Ke baki san darajar mijinki ba, baki san kimansa ba ko value ɗinsa. You have disappointed me. Ban taɓa expecting wannan behavior ɗin from you ba. Wallahi da wata ta gaya min zance ba haka ba ne Hauwa." Ami ta fusgar da iska, ta sauke hijabin da ta sa hannu ta goge fuskanta ta, sannan ta miƙe ta ɗauki jakanta jikin a sanye ta ce, "Duk wani faɗa ko wa'azi da zan miki is too late, kin riga kin ɗauki decision na a kanki. Kin kai ƙara kotu a raba auren ku. Ban sani ba da ban ɓata kuɗin motan zuwa Abuja ko bayan babanki ya kira ni ba. Bari na je zan sanar da shi komi, shi ma ya daina damuwa don babu amfani." Ami ta tashi ta hanyar ƙofa da sauri. Hauwa ta bi tana kama kafafunta ta ce, "Ami, ina za ki dan Allah?" Wani kalan juyowa ta yi ta hankaɗa ta da ƙafafu, ta mata wani ihu sosai ta ce, "Kin ci ubanki Hauwa, cika ni. Kar ki ƙara kira na Ami, suna na Zainab. Ni ba mahaifiyarki ba ne. Yau kin gwada min haka. Kin nuna min I was never your mom and I will never be. Kin nuna min ba ni na ɗauki cikinki ba na wata 9. Idan har za ki iya tashi ki wanke ƙafa ki tafi kotu baki kira ni ba, baki kira babanki ba, ai ba mu da ragowar amfani. Ba mu da daraja, ba mu da kima, mu ba komai ba ne a rayuwanki. Da mu da babu duk ɗaya. Don haka na barki lafiya." Kai Ami ta ji zafin abin da Hauwa ta yi ba kaɗan ba. Da wani kalan gudu Hauwa ta tashi ta shiga gabanta ta fashe da kuka. Maganganunta ya ƙarasa ta yi nadama actions ɗinta 100 million times. Cikin kuka mai ban tausayi ta ce, "Ami, don Allah ki yi haƙuri, kar ki bani da halina. I'm confused, ban da natsuwa, I can't think straight, ban san me nake yi ba, ban san yadda ake nurturing relationship ba. Wallahi na yaga takardar sammacin jiya da daddare, na yi flushing a toilet. I'll call them na gaya musu na janye case ɗin. Dan Allah, I need you more than ever to guide me. Ban san me nake yi ba." Amina wani irin kallonta ta nuna ta da yatsa saboda yadda Hauwa ke bata bakin ciki ta ce, "Yarinya, kin yi ƙarya, baki buƙata ta." Za ta wuce Hauwa ta kama ni ta ce, "Ami, saboda mama na kar ki rabu da ni. Na ji ni na yi laifi, ki yi fushi da ni, ki hukunta ni, ba saboda mama na kar ki rabu da ni. Rayuwa na zai lalace, ke kaɗai gare ni Ami. Guide me Ami, na yi kuskure, ki yi haƙuri don Allah don Annabi. Ami, mama na na kallon mu, ki ji tausayi na Ami." Hauwa is seriously crying. Kana ganin ta kasan she is scared ita ma to lose her husband. Mamanta da ta kira kaɗai ne abin da ya kashe ma Ami jiki, ba Hauwan ba. Dan tana matuƙar fushi da ita, tana son yayarta sosai. Ta tsaya tana kallon Hauwa da ke kuka sosai, sai kawai ta wuce ta zauna. Ta nuna ma Hauwa gabanta akan kafet ta ce, "Zo ki zauna." Zuwa Hauwa ta yi ta zauna tana kuka still. Ami ta ce, "Laifin na Khalil da na ji na ɗauka is shaye-shaye, but yaron da bakinki kika faɗi yana ƙoƙarin canzawa, ba kullum kika ga yake yi ba. Banda haka Hauwa, yana sanar da ke gaskiyan abu saboda yana son ki." Ta shiru can ta ce, "Yaron nan sai da ya sanar da malam mahaifiyar shi na mai aure tun yana yaro, yana sakin su saboda baya son su. Ke ce mace ta farko da ya taɓa gani da idanunsa ya ji ke ce ra'ayinsa ya kuma aure ki. Akan me zaki dinga haɗa kanki da su? Idan ma ya aure su kamar yadda ya aure ki ne, ai mace da ta isa ta san kanta, ta san yadda za ta mu'amalanci mijinta ta yadda ba zai taɓa iya sakinta ba ko a mafarki." Ta ce, "Hauwa, yau wani ya tare ki ya ji kin yi wannan haukan ya ce ba mu baki tarbiyya ba da kyau, ya zaki ji?" Iyaye su no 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 ko yaya Suke. Ke ko bokaye ne su, faɗanki da Khalil ya tsaya tsakanin ke da shi, babu dalilin kawo iyayensa. Hakan zagi ne da disrespect. Yaron nan koda baya girmama iyayensa, ke baki da hurumin ki ce ba za ki girmama su ba. Ta shiru ta ce, zaginsa kina goranta mai ilimin addini. Ke rawa kika yi Allah ya baki? Saboda bai da shi ya ma fi ki hankali da hikima da sanin ya kamata. Da haka ake dawo da mutane hanyar gaskiya, da babu wanda ya karɓi addinin Musulunci da manzon ma'aiki ya kawo. Kina labarin karuwa da ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare da ke jin kishi ruwa? Kin ɗauka ita tana da ilimin addini ne? Kin san malamai nawa za su wuta? An gaya miki saboda wani malami ne shikenan ɗan aljanna ne? Kina labarin wanda ya haske ya yi kashe-kashen mutane Allah ya yafe mai ya sa shi aljanna? Mata sun fi yawa a wuta, in ji Annabi, an yawanci wayanda suke wutan saboda mazajen su suke ciki. Kin san me yasa aka ce wanda ke koyan Alƙur'ani idan yana karanta ya fi wanda ya iya karatu samun lada? Bar gani kamar kin fi Khalil ilimin addini, yaron nan sai ya iya shiga aljanna ya barki a gate ɗin jahannama saboda abubuwan da kika yi mai. What's wrong with you? Har zaki tunanin kai auren ki kotu ki kashe. Kin manta kuka da rashin bacci? Sleepless night da kike having saboda rashin aure? Kin manta takura da cin mutunci da tijaran da ubanki yake miki akan rashin aure, both a cikin gida da ƙofar gida?